Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda ya ƙara nuna mana wani wata na azumi na shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Mune wa Allah godiya da ya alkinta rayuwarmu har muka zo muka ga wannan wata mai alfarma. Muna roƙonsa muwafaka da yin abin da ya dace a cikin watan Ramadan, kuma wannan karatu da za mu ci gaba da shi na tafsiri a yau, muna roƙon Allah ya ba mu dacewa shi ma a cikinsa, a ya mana ilhama shiriyanmu, ya sa duk abin da za mu faɗa daidai ne. Idan ba a manta ba, waccan shekara cikin ikon Allah mun kammala tafsirin Suratun Nisa'i. Suratun Nisa'i sura ce wacce take cike da hukunce-hukunce da kuma kira musamman ga wato Ahlul kitabi akan su zo su rungumi gaskiya, kuma ta yi umarni a dinga kulawa da masu rauni, musamman mata da sauransu. To wannan ita ce Suratul Nisa'i, ita muka gama. In Allah ya so yadda, yau za mu fara daga tafsirin Suratul Ma'ida. A Suratul Ma'ida a jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta biyar, daga Suratul Fatiha sai Suratul Baqara sai Suratul Ali Imran sai Suratul Nisa'i sai Suratul Ma'ida. Kuma tana da ayoyi guda 120, amma bisa sauka a ita sura ce madaniya. Sai daga Suratul Fatahi a jerin saukar surori sai Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida sura ce ita ma mai cike da hukunce-hukunce da yawa a cikinta, sannan da akwai kissoshi. A janibin ahkam kuma akwai hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ibada, kama abin da ya shafi hukuncin tsarki, wani ɓangare daga hukuncin sallah, a abubuwan da suka shafi yanka, da abubuwan da aka halatta a sha, da abubuwan da aka halatta a ci, da wanda aka haramta. An ɗan yi tsokaci da yawa a cikin Suratul Alma'ida akan wannan. Sannan abin da ya shafi mu'amalat, an yi tsokaci akan auratayya, da waɗanda ya kamata a aura da waɗanda bai kamata a aura ba. Sannan an ja kunne ƙwarai da gaske ga al'ummar musulmi akan kada su dinga bin Ahlul kitabi, musamman Yahudawa da Kiristoci, akan abubuwan da suka ɓata a cikinsu. Kuma idan muka duba jerin surori na farko, Suratul Baƙara ta ba mu tarihi akan Ahlul kitabi sosai. Suratu Ali Imran ta zo ta ja kunnen mu akan mu tabbata akan manufa. Sannan Suratul Nisa'i ta zo ta faɗi wani nau'i na hukunce-hukuncen ahlul kitab. Amma da aka zo Suratul Ma'ida sai aka yi amfani da usulubi mai kaushi a ciki ne, aka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, aka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. To da a cikin Suratul Ma'ida aka yi wannan jan kunnan. Sannan Suratul Ma'ida, idan ka duba jerin surorin Alƙur'ani, zaka ga ita ce sura da tafi kowace kiran muminai. Kiran muminai, duk surorin Alƙur'ani babu sura da tafi kiran muminai irin Suratul Ma'ida, domin an kira muminai a cikin Ƙur'ani so 88. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu 88 ne. A cikin Suratul Ma'ida kadai akwai ya ayyuhal ladina amanu 16. Kaga kusan nawa?
A 88 wato ya janye kaso mai yawa. Bakara duk yawanta ya ayyuhal ladina amanu so 10 ne a ciki. Amma cikin suratul ma'ida akwai ya ayyuhal ladina amanu so 16. Kuma kowanne ɓangare ne ya ayyuhal ladina amanu wata gaba ce mai zaman kanta, wanda mihwar ne daga cikin mahawir, wato gaba daga cikin gaɓoɓi na suratul ma'ida, wanda ko dai ai maganar hukunce-hukunce, ko ai maganar aƙida, ko kuma ai maganar laduba da ɗabi'u, ko kuma ai bayanin waɗansu ƙissoshi, ƙissar waɗanda suka gabata, domin al'umman musulmi su zamo sun ɗauki izina. A cikin suratul ma'ida akwai nuni zuwa maƙasidu a shari'a, waɗannan ad-daruriyatul khams ɗin nan guda biyar. To a cikin suratul ma'ida akwai nuni zuwa gare su. Su ne akwai hifzuddin, akwai hifzuddin, hifzul mal, hifzul aqli, hifzu annasabi, sannan hifzun nafsi. Dukkan waɗannan abubuwa akwai ishara zuwa gare su. Hifzuddin, Allah ya ce ayyuhal ladina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Hifzul mali, a shi ma an yi nuni zuwa gare shi. Hakan nan hifzul aqli, hakan nan hifzul nafs. A dukkanin waɗannan nau'uka akwai ishara zuwa maqasidu shari'a. To sura ce mai cike da izina da akwai darussa da yawa. Insha Allahu yau za mu fara tafsirin wannan sura. A malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ma'ida madaniya, 120 aw 2 aw 3. Wannan sura ta Ma'ida sura ce ta Madina, ma'ana a cikin garin Madina ta sauka, kamar yadda bayani ya gabata bayan sauka suratul Fatihi a jerin surori sai suratul Ma'ida ta sauka. Suratul Ma'ida tana da ayoyi 120 bisa ƙidaya ta malaman ƙidaya na Kufa, ko kuma ayoyi 122 bisa ƙirga ta malaman ƙidaya na Hijaz, su ne Harmi kenan da kuma Shami, ko kuma 123 bisa ƙidayar malaman ƙidaya na Basra. Allah maɗaukin sarki ya fara da kira ya ayyuhal ladhina amanu, kamar yadda ya bayani ya gabata cewa wannan sura ita ce tafi kowace sura ta Alƙur'ani ya ayyuhal ladhina amanu. Kuma ya ayyuhal ladhina amanu ɗin nan 88 a cikin Alƙur'ani, Abdullahi ibn Mas'ud yadda Allah ta tabbata a gare shi an rawaito cewa yana cewa in dai kaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu a cikin Alƙur'ani, ya ce fa ar'iha sam'a, ka karkada kunnuwanka domin ka saurara da kyau. Yace fa innahu imma khairun tu'maru bihi aw sharrun tunha an. Domin in dai kaji Allah ya kira ka, to ko dai alkhairi za a umarce ka ka aikata shi, ko kuma sharri za a hane ka gabarinsa. To wannan shi yasa wasu daga cikin malamai masu kula da irin waɗannan abubuwan suka tattara ya ayyuhal ladina amanu ɗin nan suka yi littafi a ciki. Daga cikin wanda na sani sun yi littafi a kansa akwai Malam Sheikh Abubakar ibn Jabir Aljazairi wanda ya Minhajul Muslim. Ina da littafi sunansa Nida'atur Rahman li Ahli Iman. Wannan littafi ya tattara ya ayyuhal ladina amanu da suka sauka a cikin Alkur'ani gabaki ɗaya, ya karkasa su, yayi fasali fasali inda zai ba da ma'ana. Yana da kyau musamman masu huɗuba su dinga duba wannan littafi domin yana da jan hankali ƙwarai da gaske. To ya ayyuhal ladhina amanu ta cikin farkon suratul ma'ida ta fara da umarni ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani ku dinga cikawa da alƙawura. Alƙawuran nan akwai manya-manyan alƙawura da yarjejeniya tsakanin bawa da bawa ɗan uwansa, da kuma alƙawari tsakanin bawa da ubangijinsa. Bawa da bawa ɗan uwansa ko dai ya zamo ƙaramin alƙawari, ka ɗauki abu ka bayar, a ma'ana an baka abu ka ɗauki alƙawari za ka mai da shi, ko kuma ya zama babban alƙawari misali tsakanin bayi kamar yarjejeniya akan wani abu. Kun zo za ku gina wani al'amari, kowa yarjejeniya cewa wannan abin a haka za a tafi da shi, a sa hannu ko kuma a yi da baki. To duka waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin al'uhud wanda Allah maɗaukin sarki yake umartar mu da mu cika su. Sannan abin da ya shafi bawa da Ubangiji, akwai abubuwan da suka shafi a alƙawura na abubuwan da Allah ya lazamta mana na harkar ibada ta yau da gobe. To duka waɗannan suna daga cikin uqud. Sannan akwai uqudul mu'amalat. Uqudul mu'amalat su ma da za su shiga cikin wannan aya, kamar shine irin su sharika, irin su rahanu, irin su wadi'a, irin su daman, irin su a kafala. To duka waɗannan nau'o'i ne na wato alƙawura. Kamar misali sharika, abin da ake cewa sharika haɗin gwiwa wajen cinikayya.
Wannan ya zo ya ce zai kawo kaza, wannan ya ce zai kawo kaza, wannan kuma ya zo ya ce zai juya wannan. To kaga an zo an yi kamfani. To wannan abin da aka cimma na yarjejeniya shi ma yana ɗaya daga cikin alƙawarin da Allah maɗaukin sarki ya yi kiran al'umma muminai su dinga kulawa da wannan alƙawura. Alƙawura su ne manya-manyan alƙawura da aka ƙarfafa su, wanda suke tsakanin bawa da bawa ɗan uwansa ko kuma tsakanin bawa da Ubangiji, kamar at-takalifu shar'iyya, kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma tsakanin bayi, kamar amanoni da mu'amaloli. To wannan abubuwan da aka faɗa dunkule aka faɗa, sai Allah ya warware su, ya ƙara fito da su, yake cewa uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. An halatta muku dabbobi na ni'ima. Wannan idafa da aka yi, bahimatul an'am ko bahimatul an'ami, idafa ce da aka yi dan bayani a dabbobin wani iri, dabbobin ni'ima. Su wanne ne dabbobin ni'ima? Dabbobin ni'ima su ne dabbobin da aka halatta cinsu, su ne raƙumi da dangoginsa, da sa da dangoginsa, da akuya da wato tinkiya da dangoginsu. Waɗannan su ne dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana cinsu, da abin da ya yi kama da su daga cikin dabbobi na daji. To an halatta mana cinsu amma bayan yanka su. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta mana haramcinsa. Wanne ne ake karanta mana haramcinsa? Shine wanda zai zo nan gaba a aya ta 3, inda Allah yake cewa hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala sabu. To waɗannan su ne ake karanta mana haramcinsu. To amma in dai ba wannan ba, to Allah maɗaukin sarki ya halatta mana dangogi na dabbobi na ni'ima, ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Amma wannan halaccin da aka yi mana ba halatta mana su a matsayin masu halatta harkar farauta a yanayin da ake cikin halin harami ba. Ma'ana duk wanda yake cikin halin harami, a Allah maɗaukin sarki ya haramta masa yin farauta. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta abin da yake nufi. A kai daga ji an ce inna Allaha yahkumu ma yurid, buɗe wannan sura da cewa inna Allaha yahkumu ma yurid alama ce ta cewa fa akwai hukunce hukunce maƙil a cikin wannan surar. Kuma bi iznillahi za mu gansu, hukunce hukunce da suka shafi ibada, hukunce hukunce da suka shafi mu'amala, hukunce hukunce da suka shafi a wato zamantakewa, alaƙar musulmi da waɗanda ba musulmi ba, musamman Ahlul kitabi. A waɗannan abubuwan duk an daddale su a cikin wannan sura. To Allah yana hukunta abin da yake nufi na halattawa da haramtawa, ba wanda ya isa yayi mu'arada ko ya kawo suka a cikin hukuncin Allah, domin Allah abin da ya hukunta ba a tambayarsa akan abin da yake aikatawa. To wannan kira na ɗaya kenan a cikin wannan sura. Kaga kira na farko umarni ne, sai kira na biyu a sura shi hani ne. Aya ta biyu shine kira na muminai na biyu. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku dinga halatta alamomin addinin Allah. Halatta su shine rukon sakaina kashi da su da wulaƙanta su. To shine ba a so. Dukkan alama ta addinin Allah so ake a riƙe ta da gaske, kamar yadda Allah ya ce ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. To dan haka nan Allah madaukakin sarki ya yi hani ga barin rukon sakainar kashi da Alamomin addinin Allah, kamar wato aikin haji da sauran alamomin addinin Allah, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, dukkan su alamomi ne na addinin Allah. Don haka a cikin waɗannan alamomi na addinin Allah ba a so mu aikata abin da baya halatta a cikinsu. Sannan Allah ya ce wala shahral haram, ma'ana la tuhillu ash-shahral haram, kada ku halatta wata mai alfarma. Ya za ku halatta shi? Shine a dinga yin yaƙi a cikinsa. Wata mai alfarma a su ne watanni guda huɗu. Akwai wato Shawwal, Zulqida, Zulhijja, sai Rajab. To waɗannan su ne watanni masu alfarma da aka haramta yin yaƙi a cikinsu, sai dai idan wasu al'ummai sun kawo al'ummar musulmi hari a wannan watanni, to al'ummar musulmi za su kare kansu ko da kuwa a cikin waɗannan watanni ne. Aw bin nasi'i fihi, ko dai ya zamo an yaƙi a ciki bai halatta ba, ko kuma a'a, abin da ake nufi da halatta shi a watanni masu alfarma shine a jinkirta su saboda wata maslaha. Wannan yanzu wannan shekarar misali za daga Ramadan sai Shawwal. To saboda ana nufin ai wani abu, sai a ce Shawwal ɗin nan a ƙyale shi, a ɗauke shi shi ma a matsayin sa na Ramadan, sai an gama shi sai a ce na gaba shine Shawwal ɗin. To kaga wannan a duka bai halatta ba. Walal hadiya, kuma Allah madaukin sarki ya ce kada a halatta hadiya. Hadiya shine abin da ake ba da shi a yankan da ake yi ake turawa Ka'aba na daga dabbobin ni'ima. Abin da ake nufi kada a halatta su shine kada a bujurowa waɗanda suke ɗaukan dakon wannan kayan za su kai shi ƙasa mai alfarma, kada a bujiran musu ta hanyar korarsu ko yi musu ƙwace ko kuma a hana su gabarin isa Maka da waɗannan kayan. Da haka ko da kaga abokan gaba suna ɗauke da wannan kaya na hadaya, kuna wato ba kwa ga maciji da su, to a wannan yanayi ana so a ƙyale su domin wannan kaya ne na Allah. Walal qala'id, kuma kada a halatta dabbobin hadaya waɗanda aka yi sa musu alama. Alqala'id jam'i ne na qilada. Qilada shine abin da ake na ɗaurawa a wuya. Galibi a Larabawa sukan sanya wa dabbobin da za a yanka su na hadaya, su sa musu alama domin idan an gansu kada a bujaran musu da wani abin da bai dace ba. To Allah maɗaukin sarki ya ja hankali cewa duk dabbobin da aka yi musu alama cewa waɗannan dabbobi ne na hadaya, kada a bujiran musu, kada a hana su zuwa inda za su ji. Don haka wannan a bai halatta a halatta su ba. A to kaga wannan ya nuna cewa ba za a farma wannan dabbobin ba, kuma ba za a farma masu dakon wannan dabbobin ba. Wala aminal baital harama, kada ku farma waɗanda suke nufin ɗakin Allah mai alfarma domin ziyartarsa. Masu nufin ɗakin Allah mai alfarma don ziyara su ne alhazai da masu yin umara. A wancan lokacin kafin daular musulunci ta kafu, masu umara da masu aikin haji akwai muminai, akwai kafirai. To Allah maɗaukin sarki lokacin saukar wannan ayar yana magana ne cewa kada a farma muminai kuma kada a farma kafirai masu san zuwa ziyara ɗakin Allah mai alfarma, yabtaghuna fadlan min rabbihim, wanda suke neman arziki daga ubangijinsu ta hanyar kasuwanci da kuma yarda daga gare shi ta hanyar nufin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma wannan ayar a malamai na tafsiri sun ce mansukha ce. Mansukha ta yanda wanda aka yadda ya shiga ɗakin Allah mai alfarma ya ibada umara ko aikin haji tun kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an soke kafirai ba za su shiga ba. Muminai ne kadai aka ba wa damar wannan, saboda faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najas Fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Da haka daga saukar wannan ayar sai ya zamana babu wani kafiri da za a bawa dama ya shiga ɗakin Allah mai alfarma da niyyar yin umara ko da niyyar yin aikin haji. Allah ya ce wa idza halaltum fastadu, idan kuka cire haraminku kuka sayaya gabarin ihrami, fastadu, to a wannan lokacin an ba ku dama ku yi farauta. Amma idan mutum yana cikin hali na ihrami, daga cikin mahzuratul ihram, abubuwan da aka hana wa mai harama akwai yin farauta. To wannan fasdadu din, wa idza halaltum fasdadu, wanda irin umarni ne? Ma'ana duk wanda ya cire haraminsa ya zamo ya yi tahalluli, shikenan sai ya yi farauta? A wannan amru ibaha ne, saboda akwai mafarauta a cikinsu, a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma suna son yin farauta din, amma kasancewar farauta min mahzuratil ihram shi yasa ba sa samun dama su yi. To sai aka ce idan aka cire harami ga masu sha'awa za su iya zuwa su yi farautar. Farautar ko dai dan neman abin da zaka ci, ko kuma a'a dan neman wato wasa'awa iyalanka. Ka je babu abinci, zaka je ka farauto ka samu abin da zaka ci, ka samu abin da zaka kawo iyalinka, ko wanda zaka siyar ka kawo iyalinka. To don haka farauta dan yin wannan mandubi ne. Sannan akwai farautar ma da take zama wajibi bayan an sauke haramin. Idan an tsinci kai babu abinci, kuma ga namun jejin nan ko kuma dabbobin da aka hana a farauce su suna yawo a cikin daji. Kaga misali, kaga a wannan lokaci farautar za ta iya zama wajibi saboda larura, idan ba a ci abinci ba za a iya hallaka. Sannan farauta bayan an gama aikin haji, mutum ya cire harami, ko bayan an gama umara ka cire harami, idan ya zamo dan wasa ne to makaruhi ne a yi ta. Idan kuma ya zamo kawai za ka yi farautar ne dan azabtar da dabba, ka je kawai ka kashe dabba mai rai, to wannan haramun ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Allah madaukin sarki yake cewa kada gaba da kiyayya ta wasu mutane ta ɗauke ku saboda tsananin baƙin ciki da ɓacin rai da gaba da kuke musu, kada wannan abin ya ɗauke ku an saddukum anil masjidil harami, gabar saboda sun datse ku gabarin isa ɗakin Allah mai alfarma. Wannan kuwa ana mai da su zuwa amul hudaybiya, wato lokacin da aka yi sulhul hudaybiya. Kasan wannan sulhu abu ne da ya jawo wato musayar yawu da yawa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rubuta musu wasiƙa, ya ce min Muhammadin Rasulullah ila jama'ati Quraish. Sai suka dawo da wasiƙa, sai suka ce ai da mun san annabi ne, ai da mun bi ka, ai dole sai an goge a ce min Muhammad ibn Abdullah, mu aka muka sani. Manzo ya ce a goge, sai Ali ya ce wallahi ba zai goge. Manzo ya ce a nuna masa wajen da aka rubuta, da kansa ya goge, ya ce a sami Muhammad ibn Abdullah. Aka tura musu, aka je suka turo wakili, aka zo aka yi domin a yi sulhu. Duk abin da suka kawo na zalunci, amma duk abin da aka faɗa sai manzo ya ce ya yadda. Duk abin da aka faɗa sai ya ce ya yadda. Aka ce dukkanin fursunonin yaƙi wanda suka biyo manzo sallallahu alaihi wasallam dole sai an mai da su. Su kuma wanda suka dawo maka na manzo sallallahu alaihi wasallam su ba su mayar da su ba. Yace ya yadda. Duka waɗannan abubuwan Sayyidina Umar ran sai ya ɓaci. Yazo ya ce ya Rasulullahi, ya zami kai fa nardar dari ya tafi dinina, ya za mu dinga ɗaukan kaskanci a cikin addinin mu? Manzo ya ce ai alheri ne wannan. Aka gama dai, Sayyidina Umar hankalinsa ya ƙara tashi. Yazo ya ce ya Rasulullahi, ba akan gaskiya muke ba ne? Manzo ya ce akan gaskiya muke. Ba kai mana alƙawari Allah zai ba mu nasara ba? Sai ce ne maka alƙawari, amma ban ce maka yanzu ba. Dan haka komai yana buƙatar haƙuri.
Wato da kansa Sayyidina Umar wannan abin da yayi manzo, daga baya sai da ya dawo yana ta da na sani me yasa ya je samu manzo yana ta masa waɗannan tambayoyin, ya dinga aikawa a nemi gafara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. To da aka yi wannan abin a manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke komawa garin Madina, sai Allah madaukin sarki ya sauka masa suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan abun kaga ba a je an yi umara ba kuma ba a shiga ba, amma Allah ya yi la'akari da wannan abun a matsayin fatuhu, buɗi. Farkon abin da ya fara zama buɗi shine da manzo sallallahu alaihi wasallama da dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi ba a la'akari da su a matsayin wata al'umma mai zaman kanta. Kawai ana la'akari da su ne a matsayin wanda suka gudu. Amma tun daga sulhul Hudaybiya, farkon nasarar da aka fara samu shine manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun samu recognition. Yanzu an yi la'akari da su cewa al'umma ce mai zaman kanta, wata gwamnati ce mai zaman kanta, suna da ƙa'idoji, za a iya yin hulɗar diplomasiya tsakaninsu da waɗansu gwamnatocin. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma tun daga sannan buɗi ya dinga zuwa wa al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen Allah ya ja hankalin sahabbai cewa kada ƙiyayyar wasu ta ɗauke ku dan sun datse ku ga barin shiga ɗakin Allah mai alfarma lokacin sulhul Hudaybiya, an ta'tadu, wannan abin ya sa ku yi musu ta'addanci ta hanyar ɗaukan fansa ko ta hanyar kisa ko wani abu mai kama da haka. Yace wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku dinga yin taimakekeniya akan abin da ake cewa albirru. Albirru shine dukkanin abin da yake alkhairi ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsik. Dan haka birru ku dinga taimakekeniya a kansa, ku dinga yin afuwa, ku dinga yin rangwame, ku dinga san juna. Wattaqwa kuma ku dinga taimakekeniya a bisa tsoron Allah, shine tsoron fadawa cikin haramci. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku dinga taimakekeniya akan abin da ya shafi laifi da ma'asi, kuma kada ku dinga taimakekeniya akan abin da ya shafi ta'addanci wajen iyakokin Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin zalunci. Wattaqullah, ku dinga jin tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, haƙiƙa Allah madaukin sarki mai tsananin uquba ne. Dan haka idan kace zaka ɗauki fansa, to ka sani fansar Allah ita tafi tsanani, wanda kai afuwa ka bi abin da Allah madaukakin sarki yake so. Wallahu ta'ala a'lam.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Famanu.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم.
Lahu.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن. وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wato wannan ita ce gaba ta biyu bayan an faɗi wato cewa la tuhillu sha'airallah, sai Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu. Allah madaukakin sarki ya haramta muku domin me wannan wato mabni ne ala ma lam yusamma fa'iluhu. Hurrimat, an haramta muku almaitatu mushi. To wanda yake haramtawa shine Allah. Daman daga cikin dalilin da yasa ake hasbin a malami sama fa'iluhu akwai lil ilmi bihi, saboda an san shi. To wanda ya haramta mana shine Allah. Abinda ake nufi da mushe shine abin da ya mutu shi kadai, ko kuma duk abin da ba yanka shi aka yi yanka na shari'a ba. Ko dai dabba ta mutu ita kadai haka saboda wata cuta, to nan mushe ce. Ko kuma a zo a caka mata wani abu a ciki, ta wannan abin ta mutu, shi ma a matsayin mushi ake ɗaukansa a shari'a. Allah ya haramta mana cin wannan waddamu Da kuma jini mai kwarara. Na haka jini mai kwarara wanda za ka yanka dabba ya zama ya kwararo wannan ko kuma mai kama da shi, wannan jinin haramun ne, wanda a cikin jahiliya sun kasance suna ɗaukan dabba su yanka ta, jinin da ya kwararo su sha shi, suna ɗaukansa a matsayin wani vitamin ne mai ƙarfi wanda yana ƙara mutum lafiya. To Allah maɗaukin sarki ya haramta wannan cewa daga yanzu wannan haramun ne. Walahmul khinziri, Allah ya haramta cin naman alade, wanda duk da yake an haramta yanzu, a har yanzu a ƙasashen kafirai da waɗanda ba musulmi ba suna mu'amala da shi sosai. To illar ba mu'amalar su ba, mu ta mun sani ko ba mu sani ba, ana ɗauko mana abin da ya shafi alade ta hanyar abubuwan amfani na yau da gobe, ko abinci ko magani, ya zama da ana sa wannan sinadarin. Wanda kamata yi a ce a cikin ƙasashe irin namu akwai halal production, kamar yadda ƙasashen musulmai irin mu suke da irin wannan. Duk abin da ya shafi za a kawo al'umma musulmi su yi amfani da shi na abinci, kamar kayan marmari, kamar abin da ya shafi biskit, alewa, ko kayan magani kamar allura ko maganin da yake da ƙwaya a ciki. Duk abin da aka san cewa akwai wani sinadari da aka haramta wa al'ummar musulmi an yi amfani da shi wajen yin wannan abin, to su wannan kamfanonin ko waɗannan hukumomin na halal production su ya kamata a ce sun tantance, sun tabbatar abin da za a kawo al'ummar musulmi su aiki da shi ya zama na babu abin da ya shafi haramu. A ƙasashen duniya masu kula da sha'anin addinin musulunci suna da irin waɗannan abubuwan, kamar irin su Malaysia da sauransu. To amma abin takaici, mu ƙasanmu galibi zaka ga irin abubuwa da ake kawowa wanda aka sa irin waɗannan su suka fara, kuma bisa ɗabi'a mu duk abin da ya fara shi mutanenmu suke so. Ya kamata a ce akwai irin wannan abin, musamman abin da ya shafi alade, ana amfani da shi sosai wajen abubuwa da yawa. To kuma gashi Allah ya ce haramun ne mu ci shi, kuma abin da aka haramta mana cinsa, kaga an haramta mana amfani da shi. Idan muka yi amfani da shi, mun zamo kamar Yahudawa. Allah ya haramta musu cin nama, suka je suka sai da wannan naman, suka yi amfani da kuɗin. To kaga an yi ba a yi ba kenan. To ya kamata mu ma mu shiga taitayen mu, ya zama na duk abin da ya shafi aladen nan ba ma mu'amala da shi. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, Allah ya haramta mana duk abin da aka yanka ba a ambaci sunan Allah da shi ba. Wal munkhaniqatu, sannan Allah madaukin sarki ya haramta mana cin naman wacce ta gangaro. Wal munkhaniqatu, wacce ta mutu hanakan, shine shaƙaƙa wadda aka shaƙe ta ta mutu, ko dai mutum ne ya shaƙe ta, ko wata dabba ɗan uwata, ko kuma ita ta jefa kanta wani waje da ta zarge kanta da kanta, ta shaƙe kanta da kanta ta mutu, duk sunansu ɗaya, haramun ne a gare mu mai mu'amala da su. Sannan wal mawquzatu, Allah ya haramta mana cin wadda aka doka ta mutu saboda dukanta da aka yi. Wal mutaraddiyatu, Allah ya haramta mana cin naman dukkanin dabbar da ta gangaro ta faɗo daga waje mai tsaho ta mutu. Wannan tsihatu, da wadda aka tunkuya, wadda wata dabba ta tunkuye ta, rago suna faɗa da rago, mai ƙarfi ya kada wanda yake mara ƙarfi, wannan abin ya ja ya mutu. To wanda ya mutu a haka duka Allah ya haramta mana cin namansu. Wa ma akala sabu'u, Allah ya haramta mana cin naman abin da dabbobin farauta suka ci, suka kama, suka kashe, suka ci. To wannan abin da ya saura, to mu bai kamata ya zo mu ci ba, dan a wataƙila saboda farcensa ko haƙorinsa da ya amfani da shi akwai guba a ciki, ko ma ba guba, ai shi wannan ita wannan dabba sabo ɗin ta yi farauta ne dan kanta. Abinda dabba ta yi wa kanta, kai bai kamata a matsayinka dan Na mutum mai hankali ka zo ka yi mu'amala da wannan ba. Domin su da Larabawa a jahiliya, duk wannan nau'o'in da Allah ya haramta sun kasance suna cin su, ba sa ɗaukan abu mushe sai abin da kawai ya mutu hatfa an fi, ma'ana wanda aka zo kawai aka ga saboda cuta ko wani abu ya mutu, shi kaɗai ne mushe a wajensu. Amma abin da ya faɗo daga sama, ko dabba ta tunkuye shi, ko aka doke shi, ko aka shaƙe shi ya mutu, su a wajensu wai wannan ba mushe ba ne. Ka duba, saboda wani abu ne ba Allah ne ya kashe shi ba, suke cewa abin da kawai Allah ya kashe shi shine mushe. To da Allah ya saukar da Alƙur'ani sai ya bayyana cewa dukkanin waɗannan abubuwa mushe ne. Allah ya ce illa ma zakkaitum, sai fa abin da aka riska kafin ransa ya fita daga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa. Idan an riske shi kafin ransa ya fita, bayan dabba ƴan uwarsa ta tunkuye shi ya faɗi, ko kuma ya faɗo da sama da ransa aka riske shi, to wannan an ba da dama a yanka, shine illa ma zakkaitum, sai abin da kuka yanka, wanda yanka na shari'a kenan wanda aka ambaci Allah a ciki. Wannan idan muka yi la'akari da al-istisna'u muttasil a matsayin istisna'i muttasil, sai mu ɗauka akan cewa a cikin abin da aka jero ɗin nan, abin da muka riska yana da rai za mu iya yanka shi. Wasu kuma suka ce a al-istisna'u huna munfasil, ma'anarsa dukkanin waɗannan an haramta muku cinsa illa ma zakkaitum, sai abin da kawai kuka yanka yanka na shari'a wanda yake lafiyayye bai samu tasgaro ba, to ya halatta ku ci. Wa ma dhubiha 'ala nusubi, Allah ya haramta mana cin dabbobin da aka yanka wa wato gumaka. Su a jahiliya akwai dabbobin da ake warewa wai a ce an yanka wa gunki, to don haka naman ba za a ci ba sai dai fa a yar. To don haka idan an dafa wannan naman, kai saboda ƙawazuci kada ka zo ka ɗauka ka ce wallahi na samu nama, bai halatta a ci wannan ba. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Allah ya haramta mana neman sa'a ta hanyar amfani da kibau. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na jahiliya. Sun kasance idan za su yi wani abu, abin da ya shafi rayuwarsu kamar tafiya ko aure ko kasuwanci ko wata harka daga cikin harkoki, maimakon kawai mutum ya sa Allah a gaba ya nemi sa'a wajen Allah, sai a ce a za a rubuta wani abu, a samu kibiyoyi guda uku, a rubuta ɗaya a ce yi, ɗayar a ce kada ka yi, ɗaya kuma a batta, sai a haɗe a matse sai a jefa. In aka jefa, duk wanda aka ɗauko, in ka ɗauko yi, to sai ka yi amfani da wannan abu, sai ka ce a akwai nasara. In aka ce kada ka yi, to shikenan ba za ka yi ba. In aka bar shi, in ka ɗauko wanda ba komai a ciki, sai a ƙara jefawa har sai ka ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan. To wannan kaga al'ada ce wacce maras kyau, wanda da yawa daga cikin 'yan tsubbu da masu tsafi a wannan zamanin suna riko da irin wannan abu, kuma da wanda suka yarda da su. Maimakon in za ka yi abu ka tafi kanka tsaye, hankalinka kwance, ka nemi Allah ya baka dacewa, ka yi istikhara ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗansu wannan abun baya burge su, sun fi so su je a yi wani abu, sai su ce mun fi so abin da za mu yi kamar yankan wuƙa. Ka je wani abu ya baka kai shirka, ka fita daga addinin musulunci ma baka sani ba. To wannan duk mai zuwa biyayya wajen boka da irin yan bori da sauransu, to yana bin al'ada ta jahiliya, kuma yana daga cikin al-istiqsamu bil azlam, ya sani ko bai sani ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ce zalikum fisq, wancanan ka duk wannan abin da aka faɗa a baya na cin mushe ko abin da bai halatta a ci ba, ko a cin yankan da aka yi wa gumaka, ko kuma neman sa'a ba ga wajen ba ga Allah ba, dukkan waɗannan fiskun, fasikanci ne, fita ne daga shari'a. Domin me? Domin tawassuli ake zuwa ilimin gaibu ta hanyar wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma tsafi da bokanci da bori duk yana ciki, amma ƙuri'a ta shari'a ba ta ciki. Ƙuri'a ta shari'a shine idan akwai wani abu bai isa ba, Wani ake so a bawa, to ba laifi kai ƙuri'a a ɗauka, wannan an halatta maka shi. Kamar yanzu misali, mai gida ne da yaransa yake so ya bawa wani yaro jari, ya bawa wasu jari a ciki, ko kuma a biya wa wani aikin haji. Amma wanda za a biya wa aikin haji kamar mutum biyu ne, amma waɗanda suke ƙarƙashinsa mutum biyar ne. Sai a ce to tunda yanzu damar ta mutum biyu ce, to mutum biyar ɗin nan su zo, sai a rubuta ƙuri'an nan, sai a sa na'am a cikin biyu, guda biyar sai a sa la. Idan kuka ɗauko, duk wanda ya ɗauko na'am to zai je aikin haji, wanda ya ɗauko la ba zai je ba. To ƙuri'a manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin ta idan zai yi tafiye-tafiye. Manzo daga cikin ɗabi'arsa da al'adarsa da sunnarsa, in zai yi tafiya yana tafiya da iyalansa. Kuma idan zai yi tafiya da iyalan nasa ba adalci yake yi, sai a zo a yi ƙuri'a, duk matar da ta ɗauko cewa za ta tafi da manzo to ita ce za ta tafi da shi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum. Yau wannan ayar ta sauka ne ranar Arfa, shekara hajjin bankwana. Allah ya ce yau ɗin nan wanda suka kafirta sun ɗebe ƙauna daga addininku, ba za su taɓa mai da ku ku yi ridda ba, kuma ba za su taɓa rinjayar ku ta hanyar yaƙi ba. Fala takhshawhum, dan haka kada ku ji tsoron su bayan Allah ya bayyanar da addinin sa. Wakhshawni, ku ji tsoro na inji Allah, ku tsantsantar da tsoro gare ni kuma ku ji tsoron saba al'amarina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau inji Allah ita ce ranar da na cika muku addininku ta hanyar ba ku nasara da kuma bayyanar da wannan addini akan addinai dukkaninsu, a kuma da nassawa akan ƙa'idoji na aƙidu da kuma yin tawfiki akan asalai na shari'u. Wannan ayat ta sauka ne manzo sallallahu alaihi wasallama yana tsaye akan taguwarsa a filin Arfa ranar Juma'a a wannan ayat ta sauka. Wasu kuma suka ce abinda ake nufi da cika addinin nan shine ana nufin aikin haji shine ƙarshen rukunan musulunci guda biyar. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ya shafi farillai gabaki ɗaya an cika muku su. A manzo sallallahu, wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da aka yi kilemin ake cewa su ne ƙarshen ayoyin da suka sauka a cikin Alƙur'ani. Domin bayan saukar wannan ayar, a manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu kwana 81 ne, sannan Allah maɗaukin sarki ya masa wafati. To amma haƙiƙanin gaskiya ba ita ce ƙarshen ƙarshe ba. Daga cikin ayoyin da ake claiming cewa su ne ƙarshen sauka akwai idza jaa nasrullahi wal fathu ma wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Akwai wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Al-Imam Suyuti ya ce wannan aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ƙarshen ƙarshe. Domin daga ita wasu suna ganin manzo sallallahu alaihi wasallam kwana 5 yayi, wasu kuma suna ganin ma kwana 3 yayi alaihi salatu wassalam. Yace wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata ta hanyar cika addini da rushe tsarin jahiliya. Wa raditu lakumul islam dina, kuma na yadda muku da musulunci a matsayin addini a tsakankanin addinai. Kuma cika addinin nan da aka yi ana nufin cikarsa a cikin sifa da kuma cikarsa a cikin zati. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya cika addinin musulunci, baka buƙatar wani abu a yanzu ka shigo da shi cikin addinin musulunci. Duk wanda ya kilemin wani abu a cikin addinin musulunci bayan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na alƙur'ani da hadisi da abin da ya bar al'umma a kai da usus na istinbat, abin da ya shafi ijma'i da qiyasi da istishab da maslahatul mursala da sauran waɗannan abubuwan da malaman addini suka gina akan su suka yadda da su, to duk wanda ya zo da wani abu saɓanin wannan to ya zo da bid'a, ba za a yadda da shi ba. Faman turra fi makhmasatin Ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda tsananin buƙata ta ɗauke shi saboda tsananin yunwa da yake, ya buƙaci zuwa cin ɗaya daga cikin abubuwan nan da aka haramta, ko dai mushi, ko jini, ko dabbar da aka shaƙe ta ta mutu, ko wacce ta gangaro, ko wacce aka soke ta da ƙaho, ko wadda aka yankawa wato gumaka. Duk wanda buƙatar yunwa ta sa shi zai ci ɗaya daga cikin wannan, amma gaira mutajanifin li ithmin, ba mai karkata zuwa laifi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne gare shi kuma mai jin kai ne tare da shi, ta hanyar Allah maɗaukin sarki ya halatta aiki. A yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu, su sahabbai kenan, ya karanta musu abubuwan da aka haramta musu, sai suka tambaye shi, to ya rasulullahi, me aka halatta mana? Sai Allah ya saukar da aya mai ta gaba cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum. Sahabbai suna tambayar ka, ya rasulullahi, me aka halatta musu na daga cikin abin da ya shafi abinci? Sai Allah ya ce qul uhilla lakumut tayyibat, kace an halatta muku daɗaɗan abubuwa, sune almustalazzat, abubuwa masu daɗi. To daɗin abu shine kasancewar sa halal. Dan haka abu komai abin daɗin sa in dai haramun ne ba mai daɗi ba ne. Dan haka mu a wajen mu al'umma musulmi aka ce abu ɗayyib mai daɗi, ana nufin halal. Ko da ruwa ne kuwa, to mai daɗi ne mu a wajen mu, domin an same shi ta hanyar halal, a wanda nassi ko ƙiyasi a bai nuni a bisa haramcinsa ba. Sannan Allah ya ce ka ce an halatta musu a wa ma allamtum minal jawarihi, an halatta muku farautar abun da kuka koyar da su minal jawari na daga dabbobinku na farauta, kamar kannuka ko abin da ya shafi a kuraye ko zaki ko wani abu kama da haka, wanda ake amfani da su don farauta. To don haka abin da kuka koya wa su wannan dabbobin, mukallibina, kuna a halin kasancewa ku kuna koya musu laduban farauta, amma da sharaɗi mai farautan nan ya zama musulmi kuma mumayyizi, wanda zai ga farautar kuma ya ayyana abin da yake so a farauto masa lokacin da zai aika wannan dabba tasa, kuma yana nufin cewa zai farauci wannan, kuma ya ambaci sunan Allah, sannan ya bi abin farautar bayan ya tura a ko kuma ya harba wani abin harbawa. Idan wannan dabbar ta dawo sai ya ga wannan abin da ya tura ta kamo masa, ya ga ba wani abin da ta yi masa, ta kamo shi, ta kawo masa shi, to kawai abin da zai sai ya yanka, ya zama nasa halal malak. Idan kuma ya zamo dabbar ta kama ta ya galgala wannan abin, ko ta ci daga wani abin, wani daga cikinsa, to wannan abin bai kamata ya ci ba, saboda wannan dabbar ta kamo kanta ta ne, ita ma yunwa take ji. Allah ya ce tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, kuna koyar da waɗannan dabbobi na farauta a daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya koyar da ku na dabaru. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga cikin abin da suka kama muku, a wadhkuru smallahi alaihi, kuma ku ambaci sunan Allah a kansa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron saba masa, fima ahalla lakum, a cikin abin da ya halatta muku, aw harrama alaikum, ko ya haramta muku. Inna Allaha sari'ul hisab, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki mai gaggawa hisabi ne ga waɗanda suka saba masa. Nan haka mu ji tsoron saba wa Allah, mu yi ƙoƙari mu yi abin da Allah yake so. To wannan ayar tana nuna mana a hukunce-hukunce sun fara. An fara hukuncin abinci, ga abin da Allah maɗaukin sarki ya halatta mana mu ci, ga abin da ya haramta mana mu ci. Sannan a cikin farauta an nuna cewa a ilimi yana da daraja da kima, domin su a cikin kansu dabbobi waɗanda aka koya musu dabarun farauta ba su kai kima da martaba Ta waɗanda ba a koya musu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu sa aya nan. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.